Bismillahir Rahmanir Rahim. Baya ba zani. Kashi na 8. Dattijo zaune a gaban Baba ya rasa ta yadda zai yi ya farawa Baba zancen auren Abdullahi. Bala'in fargaba yake ji sosai don dai kawai Abdullahi ne, da ba zai kawo kanshi gaban Baba ba, don ya san shi mai laifi ne a wurinsa, mawuyacin abu ne wannan maganar ya tashi lafiya. Ji yake kamar ya miƙe ya bar wajen, amma kalmar Abdullahi na ɗaga masa hankali tunda suka yi maganar kullum sai ya tuna kalmarsa, ni fa aure nake so. Dattijo, kamar da magana a bakinka ko? Ɗagowa ya kalli Baba, eh daman zuwa ne daman don mu yi magana da kai. To ina sauraron ka, Baba dama akan Abdullahi ne. Eh ina jin ka, ai kai magana mana. Na ga kamar kana shakkar magana ne. Kansa ya ɗan shafa sannan ya ce, kira na yayi ran nan, wai yana son yayi aure ne. Wa ɗin? Abdullahi. Kallon dattijo yayi sosai sannan yayi murmushi irin tasu ta manya. Dole ka dinga zagaye-zagaye dattijo, ai abin kunya ne, kana ma da ƙarfin hali da har ka iya zuwa ka kalli tsabar idona ka ce min Abdullahi na son aure. Idon dattijo a ƙasa fargaba yake kar Umma ta shigo, don tana shigowa abin ƙara kwaɓewa zai yi, yayin da ya yi ta addu'ar Allah ya jeho da mama. To shi Abdullahi ina ce sai nan gaba zan To shi Abdullahi ina ce sai nan gaba zan yi aure. A'a, ko a cikin watan nan ne ma yana so. Shiru Baba yana nazari zuwa can ya ce, ina ya sami yarinyar? Ya ce diyar ƙawar mama ce, mama ta san maganar. Ɗauke ido Alhaji Babba ya yi daga kallon dattijo, hakan ya bawa dattijo damar sakin ajiyan zuciya kafin Baba ya sake cewa, Abdullahi saurin me yake ne haka? Duka duka fa satin da ya wuce ne na ji an ce zai je ya ga yarinyar, shine har yake zancen aure, me haka kuma? Ba zai bari su fahimci juna ba? Ba na son abu cikin sauri domin gaggawa aikin sheɗan ne. Ya yi haƙuri, ya bi komai a hankali kamar yadda ni ma nake bin sa a hankali, duk da cewa na ji daɗi da ya nuna yana da ra'ayin abin, ba shi zai sa a yi aiki ba nazari babu nutsuwa a ciki ba. Irin shi ne sai kaga an yi auren kwana kaɗan auren ya mutu. Sannan kuma ni ban wani yadda da tarbiyyar uwar yarinyar ba, don haka ka ba shi haƙuri ya nemi yarinya a hankali idan ba ya kama dole ba, ba na son haɗe-haɗen nan. Ba da ran dattijo ya so ba ya ce, to Baba shi kenan, yauwa hakan ya fi. Baba ya sake faɗi yana gyara zamansa sosai a kujerar da yake zaune. Ƙoƙarin miƙewa dattijo ya fara, ya ji Baba ya ce, gyara zamanka ni ma ina da magana da kai. Komawa ya zauna tare da fargaba, satan kallon inda Baba yake yi yayin da Alhaji Babba ya ƙi kallonsa. Ya labarin naka auren? Na gaji da zuba ido, kullum jira nake na ji ka ce min na sami yarinya, amma har yanzu shiru kake ji kamar an aika bawa garinsu. Me kake jira ne dattijo? Umar, me kake jira ne haka? Sosai jikin dattijo ya yi sanyi, a hankali ya yi gyaran murya sannan ya ce, Baba, yanayin aikina ne, ba ni da lokacin zama a gida ma bare na kula da wata, shi yasa ban ce zan yi ba. Baka da lokacin zama ka kula da wata fa kace, saboda duk garin da kake kana da mata a can ko? Rintsa idonsa ya yi jin furucin Baba, tuni kansa ya fara masa ciwo, cikin jan ido ya ce, wallahi Baba ba haka ba ne, ina ƙoƙarin tsare kaina. Kawai dai lokaci ne babu, amma zan yi. Shikenan, daga yau ba zan sake maka zancen aure ba, ko ka yi ko kada Allah ya sa ka yi, amma ka sani ina son ka yi aure shine burina a yanzu. Na san halinka sosai fiye da tunanin kowa, shi yasa ba zan nemi yarinya in baka ba, amma da tuni na yi hakan, yanzu lokacin ka ne, kar ka yarda ragowar daman da kake da shi ya guje maka. Sosai jikin dattijo ya yi sanyi har ya kasa miƙewa, sai da Baba ya ce, ka je abinka, ko akwai wani abu ne kuma? Miƙewa ya jikinsa a sanye ɗakin Umma ya koma, dan can ya baro Abdullahi. Yana shiga ɗakin ya faɗa kan kujera tare da yin rubda ciki kamar yadda ya saba idan ransa yana ɓace. Jikin Abdullahi a sanye ya iso gare shi, hannunsa ya riƙe ya shiga bashi haƙuri tare da shafa kansa kamar yadda ake wa yara idan ana lallashin su. Hararansu Umma ta yi, sannan ta miƙe tana ƙoƙarin ficewa ɗakin tana faɗin, to me baƙar zuciyar tsiya. Ba dama a maka faɗa sai ka kama ƙunci.
Jibakka ko kunya baka ji, goɗai goɗai da kai, ƙaninka na lallashin ka. Ficewa ta yi yayin da ran dattijo ya ƙara ɓaci. Haƙuri Abdullahi ya yi ta bawa dattijo har ya natsu, sannan suka koma ɗakin mama, nan yake gaya masa abin da Alhaji Babba ya ce. To kai ma dai dattijo abin naka yayi nisa, kai kanka idan har ka yi auren sai ka ji ka fi nutsuwa, musamman ka sami yarinyar da ta iya kula da miji, har ƙiba za ka yi. Haba mama, har da ke kwanciyar hankali ko fitina? Haba, haka kawai in nemo wa kaina wahala da kuɗina? Ni fa mama halina daban yake, ba irin na mutane ba ne. Ni ai aure wahala ne, haka kawai kuma sai na auro mace in ajiye gidana, kullum tana gani na, raini na shiga tsakaninmu. Baki mama ta riƙe yayin da Abdullahi ya yi dariya. Dattijo, wani irin magana kake ne haka? Sai ka ce zaman jahiliya? Ta hanyar aure fa aka samar da kai. Rintsa ido yayi, mama ni ki bar wannan maganar, zan yi nan gaba. Zan yi nan gaba, ai ni yanzu ban da lokacin shirme. Shirme dattijo? Auren ne kake kira shirme? To abin naka ya fara wuce gona da iri. Ƙalau kake kuwa? Dan murmushi yayi, daman na san haka zaki ce mama, ƙalau nake, kawai dai bana sa wa zuciyata son shirman ne. Eh lallai lafiyar ka ƙalau. Lafiyar kalau, tsabar miskilanci ne da son girman tsiya ke cinka. Mama, ke ma yanzu kin canza, kin fara daina sona. Dattijo, gaskiya ne dai baka so. Abdullahi, tashi mu je. Falon dattijo suka shiga, suna shiga dattijo ya fara balle maɓallin rigarsa yayin da Abdullahi ya sa hannunsa ya amsa ya fara balle masa. Kallo dattijo ya bi Abdullahi da shi, ba ƙaramin son Abdullahi yake ba. Haka shi ma Abdullahi yana nuna masa ƙauna ba kaɗan ba. Gyaran murya yayi, Abdallah, kar ka damu kaji, inda na lura da baba baya son auren haɗi ne kawai. Ka nemi yarinya da kanka, ba zai hana ka ba, kaji ko? Gyaɗa masa kai Abdullahi yayi. Ba komai yaya. Murmushi dattijo yayi a daidai lokacin da Abdullahi ya gama balle masa ya ce, ka san shawaran da zan baka? Idan ka sami yarinya, kar ka sake ka je da wannan shegiyar yarinyar, haushi take bani, naga kamar shawaran ta kake bi. Shirme ya fi yawa a al'amarinka. Ba ta da nutsuwa, tana magana da ƙarfi, ga tarin rashin kunya. Cikin ɗan murmushi Abdullahi ya ce, wallahi yaya, ka bar tsanarta, kai kullum sai ka dinga kushe ta, tana da hankali Allah, halin mu ɗaya ni da ita. Haba, ina, ka daina haɗa kanka da ita. Kai mutum ne wanda bana nufi bana haufi a ko'ina, zan daki ƙirji in faɗi halinka. Abdallah, na yadda da kai fiye da ni kaina, kuma na san babu abin da kake ɓoye min. Murmushi sosai Abdullahi ya yi, yaya, to ita ma Asma'u ina son ka dinga mata irin wannan kallon, domin duk irin kallon da ka lissafa kana min, ni ma haka nake mata. Haba yaya, ƙanwar mu ce fa, kuma ka sa mata tsoronka, bala'in tsoronka take ji a yanzun haka, ko sunanka ba ta kira. Abdullahi kenan, na yadda da ita tun da ka ce ka yadda da ita, amma tana da tsaurin ido, kuma gara ta ji tsoro na ɗin. Ranan nan a gidan Hajiya na so in samu dalilin cin ubanta ai. Ni kawai jini na ne bai haɗu da nata ba, na riga na tsane ta. Wayar Abdullahi ce ta yi ƙara, don haka dattijo ya dakata da magana. Nambar inna ya gani a fili ya ce, Asma'u ce? Asma'u ce. Jin ya ce Asma'u ce, da kallo dattijo ya bi shi. Asma'u, ya gidan? Lafiya lau, har ka dawo ne? A'a, ban riga na je ba tukunna. Abinda baba ya hana zancen. Cikin sauri ta sa hannunta ta rufe bakinta don kar ya ji dariyar da ke son kuɓuce masa. Me yasa? Na ce miki dai kawai ya hana, wai in natsu in ba a hankali. Tuntsirewa ta yi da dariyar har ta zamo ƙasa. Daurewa Abdullahi ya yi sannan ya ce, ni kike wa dariya? Dariyarta kawai yake jiyowa tun yana turɓune fuska har shi ma ya fara dariyar. Sosai dattijo ya haɗe fuska yana kallon Abdullahi. Sai murmushi yake yayin da a cikin wayar yake faɗin, ba za ki daina min dariya ba ko? Za ki sani, bari mu haɗu. Katse layin yayi yana cewa dattijo, ka dai ga tana min dariya ko? Tsaki dattijo ya ja mai ƙarfi, ai abin da kake so kenan. Me na wani gaya mata haka?
Ka san Allah Abdullahi, za mu samu matsala da kai tun da kaga za ka iya ɗauka. Ka daina yin duk wani abu da ya shafe ta a gabana, idan ba haka ba za ka ja mata wahala ne a gurina. Shikenan yaya, na bari. Washe gari da sassafe dattijo ya koma, don haka Abdullahi ya je ya ɗauki Asma'u suka wuce gidan Inna. Ko a mota dariya ta yi ta mai, shi ma murmushi kawai yake domin abin bai wani bashi haushi ba. Kuma kawai dai yana son ya yi auren ne saboda matsalarsa. Za ki sani kawai yake faɗi. Sosai Hajiya ta yi murna duk da cewa sun cire mata kwana ɗaya. Labarin Abdullahi Asma'u ta bawa Hajiya a cikin dariya. Kallo kawai Abdullahi ke binta da shi, domin yadda take dariyar gwanin ban burgewa. Ji yake kamar kar ta daina. Jin yanayinsa yana son canzawa ya miƙe ya ce, "Na bar miki ɗakin." Misalin ƙarfe 8:30 Alhaji Babba ya iso gidan Hajiya. Zaune suke a tsakar gida, ita da Asma'u. Wani shimfiɗan aka masa a gefen nasu. Bayan Baba ya zauna ya gaida Inna, sannan Asma'u ta gaida sa. "Asma'u, yaushe rabon da na ganki? Yaushe rabon da na ganki?" Cikin rawar baki ta ce, "Aiko Baba, tun dukan nan da Anne ya min." Jin Baba ya yi jin ta ce Anne. "Wa, me kika ce?" Hajiya ce ta yi dariya tare da faɗin, "Asma'u, Asma'u, baki da dama, dattijo ne Anne? Au, dattijo, lalle baki da ku ba." "Baba, ban san lokacin da na faɗa ba, kuma ai shi ne ya ce kar na ƙara kiran sunansa." Dariya Alhaji Babba ya yi, "Ai idan ya ce kar ki ƙara kiran sunan shi, fishi ne irin nasa, yanzu ma ina jin ya manta. Baba da kanshi ya ce kar na ƙara cewa, kuma ba zan ƙara ba." Cikin dariya Baba ya ce, "A'a, a yi haƙuri dai Asma'u, babu kyau gaba fa. Gaban ma da yayanki, ai ke ce ƙarama, idan kun haɗu ki gaida shi. Idan ya miki wani abin ki zo ki gaya min." "Baba, ai to ni ba zan iya magana da shi ba." "Au, ashe kin da ku tsoronsa kike ji kenan." Wannan karan ma Baba dariya yake cikin kallon yadda Asma'u ke magana, tamkar ta manta da mahaifin dattijon take. "Ni fa Baba ba tsoronsa nake ba, in dai ina nan yana can." Dariya Baba ya yi ta yi domin ya san ƙuruciya ke damunta, ga babban mai laifin can. Nan yake sanar da Hajiya haihuwar Maryam ƙanwar Abdullahi. Sosai Asma'u ta yi murna jin ta haifi ‘ya mace, bala'in son yara take. Tashi ta yi ta ba su guri shi da Inna. Yau ba su haɗu da Abdullahi ba domin tun da ya fita da yamma bai dawo ba har ta yi bacci. Don haka tana karyawa ta nemi kunun tsamiyar da Inna ta dama da ƙosai ta nufi ɗakinsa. Tana taɓa ƙofar ta ji ta buɗe, don haka ta tura ta shiga. Cikin bargo ta hango sa, kansa kawai take iya hangowa. Ajiye kayan hannunta ta yi, sannan ta haye kan dindimemiyar katifarsa. Ta yaye ƙafarsa, kallo ta bi farar ƙafar tasa da su, gwanin ban sha'awa, rasa abin da za ta mai ta firgita shi ta yi. Don haka ta koma ɗakin Hajiya ta zaro tsintsiya, tana ƙoƙarin fita Hajiya ta ce, "Me za ki yi kuma?" Ba tare da ta juyo ba ta ce, "Ina zuwa Hajiya, bacci yake, zan da shi da tsinken nan, yanzun nan zaki jiyo ihunsa." Murmushi kawai ta yi yayin da ta kasa kunne ta jiyo ihun Abdallah. Asma'u na komawa ta sa tsinken a ƙafarsa tana masa waiwayi. Cikin sauri ya janye ƙafarsa duk cikin bacci. Tura tsinken ta yi cikin bargon tana mishi yawo da shi cikin jikinsa. Bigewa ya fara tare da saurin yaye bargon. Cikin yanayin bacci yake duba jikinsa da ke tuɓe daga shi sai ɗan gajeren wando. Hango Asma'u da yayi ya sa shi ya fara murmushi. "Daman ke ce? Ka sha menene? Na ɗauka kyankyaso ne. Cap, ban yi da ƙarfi ba kenan. Ni da na so ka zata maciji ne." Murmushi yayi cikin yanayin irin na wadda bacci ya kama ya ce, "Asma'u, je ki, bacci nake ji." "Ni dai a'a, jiya ka yi tafiyan ka yawo abinka, ba mu yi hira ba, kuma gashi yau za mu koma gida. Har mu koma gida ba za mu yi hira ba kenan? Ki je, idan na tashi zan kira ki." Turo baki ta yi, "Ni dai ka tashi kawai." Miƙewa ya yi kawai, yana binta da kallo, sannan ya ɗauki buta ya fita. Kusan minti 10 sannan ya dawo ya zauna bakin katifar. "To gani, ina jin ki, yaya aka yi?"
Ga kunu nan ka sha, na san kana son kunu da ƙosai. Kar ya huce. Matsar masa ta yi gabansa, jikin shi duk babu ƙwari, ya ɗauki kofin ya fara sha, sannan ya ɗauki ƙosan ya fara ci. Zuwa can ta miƙa hannu ta ɗauki ɗaya, cikin sauri ya kalle ta, mai da shi, ci zan yi. Bakin ci naki ba, ƙarawa zan yi to. Ai idan mun cinye sai na ƙaro. Bakinta ta kai, ya yi saurin ajiye kunun hannunsa, ya riƙe hannun yana ƙoƙarin ƙwaƙule hannunta. Nan da nan ya ciro shi a hannunsa, duk ya ragurguje saboda matsan da ya sha. A baki ya saka yana taunawa tare da faɗin, "Ba za ki ci shi ba." Cikin harara ta ce, "Idan ba miyau na sa ba ne shi ya sa ka ci. Ko mai kika saka masa sai na ci. Ci ne dai ba za ki yi ba." Nufar ƙosan ta yi yayin da ya yi saurin ɗaukewa, ƙoƙarin ƙwacewa take suka barar da kunun. Bata bi ta kan kunun da ya ɓare ba. Ta miƙa hannunta can ciki, da ƙyar ta ɗauki guda ɗaya ta danna a baki. Ihu take tana dariya yayin da ya ajiye ragowar ƙosan ya nufo ta yana faɗin, "Wallahi ba za ki ci shin ba. Kin ji na rantse." Jikin bango ya iske ta, kanta ya riƙe tare da tura bakin shi cikin nata. A hankali yake zuƙan damammen ƙosan da ke cikin bakinta har ya kwashe shi babu sauran ragowa. Amma ya kasa sakin bakin nata, haka ita ma Asma'u tun tana dariya har ta yi laƙwas da ita. Wani baƙon yanayi take ji wadda ba taɓa jin irinsa ba. Kusan minti 15 hankalinta ya dawo jikinta, tura sa ta yi baya tare da zabga masa harara, idonsa jawur ta gani inda ta gan shi abin ya bata tsoro. Ficewa ta yi da saurinta, ko da ta shiga ɗakin Hajiya cikin sauri ta ɗauki jakarta ta ce, "Hajiya, na tafi gida. Yau kuma ina Abdullahi?" "Ba yanzu za shi ba, ni dai za ni na hau mota kawai." Ganinta a birkice ta ce, "To a sauka lafiya." A ƙafa ta kama hanya, kasancewar ba ta da ko sisi, sai da ta yi nisa ta fara dawowa hankalinta. Leɓenta ta ji yana zafi sosai, a haka ta yi ta tafiya har ta isa gida. To masu sauraro, bari mu dakata anan, sai ku jira mu a shiri na gaba.